قال نبي الله صلى الله عليه وسلم: هل من وضوء؟
Annabi mai tsira da mace Allah ce min wadu'in, akwai ruwan alola?
فجاء رجل
Sai wani ya zo da ya ɗan kamar kutu haka ko kula, fi hannu da fatun, a cikinsa akwai ɗan ruwa kaɗan.
فأفرغها في
Ƙadahin, sai ya zuba shi a cikin muzubi.
وتوضأ.
Fata wadda ana kulluna, baki ɗayan mu duk sai da muka yi alola. Nu dag ɗigo nu dag fiƙuhu, muna kwararo shi.
فقطا.
Ta gafa katan kwararowa.
1400.
Mu 1400 kwararo shi kawai suke.
وفي حديث عمران
Umara fi jeshil usrati.
الأسرة.
A cikin hadisi na Umar radiyallahu anhu wanda ya zo a cikin jeshil usra, shine yaƙin Tabuka da aka yi.
وذكر ما أصابهم من العطش.
Ya ambaci abin da ya same su na kishirwa.
حتى إن الرجل
Ta annar rajula
إن الرجل
layan haru ba'irahu, sai ta kai mutum layan haru ba'irahu, yana soke raƙuminsa.
فيأسر
Farasahu, sai kuma ya matsa tumbinsa, fa ya sharabahu, ya sha ruwa saboda matsala.
فرجب أبو بكر رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم بالدعاء.
Sai sana Abubakar ya kaskantar da kai, shine ragiba, ya kaskantar da kai ga Annabi alaihi salamu, ya roƙe shi akan yi addu'a akan Annabi alaihi ya ɗaga hannayensa.
عليه. فلم يرجعهما حتى قالت السماء
Bai da hannunsa ba alaihi, sai da sama ta wato ta juyo, fansaka bat, ta dinga zubo da ruwa kawai kamar da bakin ƙwarya.
فملؤوا ما معهم
Min aniyatin, suka cika duk abin da yake tare da su, min aniyatin, na kore.
ولم تجاوز
Zil askara, amma hadirin bai wuce iya sansanin ba, iya inda suke, iya nan kurin aka yi ruwa, tunda abin da ya roƙa kenan. Abokar sun abokar roƙa ya kaskantar da kai, ya Rasulullahi, ya taimake mu. Yana cikin alamutin nubuwa da ya dinga nuna alaihi salam a lokacin da aka je Tabuka, saboda akwai wahala sosai, kuma sun yadda sun bi shi alaihi salam saboda jin tausayinsa gare su, sai idan suka roƙe shi ya taimaka din sai ya yadda, in sai a warware matsalar.
وعن عمرو بن شعيب أن أبا طالب قال للنبي صلى الله عليه وسلم وهو ربي
Radifuhu bi zil majazin.
المجاز.
Cewa Abu Ɗalib, mahaifinsa yana Ali radiyallahu anhu, ya ce da Annabi alaihi salatu wassalam huwa radifuhu, wato suna tare akan dabba guda ɗaya, bi zil majazi, a guri ne majaz, ita ce wata kasuwa ƙasa, akwai zilmajanna, akwai zilmajaz. To a zilmajazi ɗin ne gurin. A ishtu, ya ce na ji ƙishirwa.
وليس عندي ماء.
Bai ba ruwa tare da ni.
ونزل النبي صلى الله عليه وسلم وضرب بقدمه
Gadamihil arda, sai manzala mai tsira da wancan Allah ya sauka ya sa diddigen sai da ke ƙasa.
فخرج الماء.
Sai ruwa ya sha.
فقال: اشرب.
Sai ce ishraf, sha.
والحديث في هذا الباب
Kasirun, hadisi a wannan babun na fitowar ruwa ta ƙarƙashi, wato ta tsakakanin yan yatsun Annabi alaihi salamu da yawaitarsa saboda albarkarsa alaihi salamu, wato hadisan suna da yawa.
ومنه إجابة بدعاء
Da istisqa'i wa ma janasahu.
وما جانس.
A ciki akwai addu'ar, wato amsa addu'ar istisqa'i, sha da fari da abin da ya kama da shi. Wannan da aka yi na Tabukan, ai kaga istisqa'i ne wannan. Daga hannu ya roki Allah ayi ruwa kuma aka yi ruwa. San akwai wata rana ana huɗu ba juma'a, ran juma'a, sai wani balaraban ƙauye ya tashi ya ce, ya Rasulallahi, ba ruwa, dabbobinmu suna mutuwa, sannan duk shukanmu ta yaushi. Sai Annabi alaihi ya dakata, sai ce, Allahumma a gisna, Allahumma a gisna, Allahumma a gisna.
Yana faɗar wannan sai Madina ta rufe gaba ɗaya, sai cida kawai sai aka tsinke da ruwa, aka dinga ruwa, aka dinga ruwa, aka dinga ruwa, aka dinga ruwa, har sai da wata juma'a ta dawo aka tare ana ruwan, aka shigo masallaci tsamo tsamo. Sai wannan balarabe, Annabi alaihi salam huɗu ba, sai ya ce, ya Rasulullahi, ruwan ya yawa, ya rushe mana gidaje, ya tafi da amfanin gona, ya tafi da dabbobin mu, mun rasa yadda za mu yi. Sai Annabi alaihi salam ya ce, hawalaina la alaina, kimul jibali wa madabital ashabi. Sai tafi gefen mu, kar ka zuba a kanmu, je ka inda duwatsu suke da inda ciyawa take fitowa. Ya ce yadda ka san ka yaye rumfa ko ka buɗe rufi, haka kawai suka ga hadirin yayi. Malamai suka ce ƙwarewa ce ta Annabi alaihi, bai sai Allah ya ɗauke ruwan ba, sai ce tafi can. So da ya san meye maganarsa a gurin Allah, dan sai da ya ce a ɗauke da har yau ba za a sake ruwa ba. Kamar yadda Abu Sufyan kenan bayan ya musulunta ya ce aminci albarkacin ka ga Annabi alaihi, ce wallahi da ka yi addu'a irin wadda Annabi Nuhu ya yi, har Allah ne ruwa da zatinsa ma mai taimakon marayu kuma jin kai ne ga matan da mazaje su suka mutu. Ya ce da yana an yi an wace a yi ruwa aka kwan bakwai ana ba kakkautawa, kuma aka ce a janye ruwan a gurin, aka janye shi a gurin idan jama'a. Shine wannan Annabi alaihi salam. Alaihi salam. To wanda suka zauna da shi suka samu alfarma har gado irin wannan. Alalawa ibn al-Hadrami radiyallahu anhu, wanda Annabi alaihi salam ya aike shi gurin Al-Munzir ibn Sawi, sarkin Bahraini. Ai kaga yana daga cikin wanda Allah yake amsa addu'arsu. Idan sun yi tafiya, guzuri ya karanci ko ruwa ya ƙare, in ya tashi sai ya addu'a, sai a yi ruwa a gurin, iyakacin ya gurin kawai za a yi ruwa. In sun sha kuma sun ciccika sarka, in za su tashi sai ce Ubangiji su wane suna tafi, in sun zo nan gurin su ma a musu. Ba su sanye ba, suna zuwa gurin sai ga hadiri ya taso, sai a yi ruwa, shikenan sai abin ya tafi. Wata ran Umar dan Abdulaziz radiyallahu anhu, lokacin na khalifa, lokacin aikin hajji ya zo, ya hawo da kansa ita ho, dare ya yi, an kusan zuwa Mina, an yi sansani an sauka, sai suka ce masa an fayi fari, ba ruwa, zaman da za a yi Mina ran 8 ga wata yau tarwiya, jama'a fa za su sha wahala. Ya ce za a sha wahala, ya ce sai a sauka, sai a lola, sai sallah raka'a biyu, sai ya ɗaga hannu ya ce Ubangiji, Umar ɗan Abdulaziz ne shi ka danƙa lamarin al'umma a hannunsa, gashi kuma za a tsaya a filin Mina, kuma lokaci ne da ake buƙatar ruwa babu, ni kuma babu yanda zan yi, don haka na roƙe ka, ka taimake ni, ka bani gudunmawa wadda al'umman nan ba za ta sha wahala a hannuna ba. Ai kafin ya tashi daga gurin hadiri ya zo, kankace mai wannan ko ta ina ruwa ake ta yi, duk inda ka sani wani kudumi sai da ya shiga da ruwa. Aka je aka tsaya rana tarwiya, ba zafin rana ba komai, kuma ga ruwa ko ina bundum aka sha. Ubangiji yana yi wa al'ummar irin wannan alfarmarsa alaihi salatu wassalamu, in sun roƙa sai ya amsa. Allah saka na wasu da alheri.
فصل. ومن معجزاته تكثير الطعام بركته ودعائه.
Wannan fasila magana daga cikin wato mu'jiza Annabi alaihi salamu shine yawaitar abinci saboda albarkarsa da kuma saboda addu'arsa.
حدثنا القاضي
الشهيد أبو علي رحمه الله. Alƙadi الشهيد Abu Ali, Allah ya ji kansa, ya zantar da mu.
رحمه الله.
Allah ya ji kansa.
حدثنا
Uzuriyu, Uzuri ya zantar da mu.
حدثنا الرازي.
Razi ya zantar da mu.
حدثنا
Juludi, Juludi ya zantar da mu.
حدثنا ابن سفيان.
Ibn Sufyan ya zantar da mu.
حدثنا مسلم.
Ibn al-Hajjaj, Muslim dan Hajjaj shine sai mabocin hadisi ingantacce, ya zantar da mu.
حدثنا سلمة
Wani Shabibin, Salamatu dan Shabib ya zantar da mu.
حدثنا الحسن بن
A Ayana, Alhassan dan a Ayana ya zantar da mu.
حدثنا معقل.
Ma'aqilu ya zantar da mu.
عن أبي
Abi Zubairi, shi kuma ka daga Azubi Zubair.
عن جابر.
Shi kuma ka daga Jabiru dan Abdullahi radiyallahu anhuma.
أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم يستقدمه.
Wani mutum ya zo gurin manzala mai tsira da amincin Allah yana roƙon sa ya ciyar da shi.
وأطعمه شطر
Wuski sha'irin, sai ya ba shi rabin wusikin wato sha'ir, shine iburo. Ya ba shi rabin wusiki na iburo, ya ce gashi nan. Amma an ce shi mutumin zuwa ya ce da Annabi alaihi yana so ya masa aure, sai ya masa, sai ce ba na abin da zan ciyar da matar. To shine ya sa aka je aka ranto masa kuɗi, ya ɗauki silkensa ya bayar. Ya salamu aka kawo wannan wuski sha'irin ɗin, shaɗar wuski sha'irin ɗin na rance ne, dur'insa ibayar wannan wato silkensa na yaƙi, Allah sai karɓa sai ya bashi, ya ce ngo abincin jeka.
ما زال يأكل منه وامرأته.
Fama zala ya akulu minhu wa mar'atuhu, bai gushe ba yana ci daga wato an ce shi wato alƙali ya kawo abu sun ce ana iya a larabci, bai yi taukidi ba. Fama zala ya akulu minhu ya akulu huwa minhu wa imra'atuhu, ya Adamu uskuna anta, sai ce wa zawjika aljanna. Amma larabci na iya karɓar wannan, an yi daidai, amma a ka'ida sai taukidinsa da wato damiri munfasili. Ma zala ya akulu huwa minhu wa imra'atuhu wa daifuhu, da shi da matarsa da bakinsa. Wannan ba bako ɗaya ake nufi ba, bakinsa. Hatta kalahu, har sai da ya auna shi.
فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره.
Sai zo gurin Annabi tsira da wancan Allah ya bashi labari.
فقال لو لم تكله لأكلتم منه ولقامكم.
Yace Sai ce da shi laulam takilhu, da ka auna shi ba, la'akaltum minhu, da kun ci gaba da shi, wala qama bikum, da sai ya riƙe ku, rayuwar ku gaba ɗaya akai za ta tafi. Wannan aunawar da kai shi ya jawo. To amma me yasa ya ce da baka auna, da ka auna? Gashi kuma ya faɗa ya ce mafi alherin abincinku shine wanda kuka auna. Haka ya faɗa, abincinku wanda kuka auna. Shi mana suka ce to ai babu karo a inda ake auna abinci da ya faɗa. Na farko, inda ake jin tsoron almubazzaranci. In mai gida yana jin tsoron almubazzaranci to sai an auna. Na biyu suka ce in kuma za a auna ba na buhun ba, sai dai a auni wanda ake buƙata a san nawa aka yi, amma kar a auna na ciki ko a yi ko gobe. Barwa Allah ake a bar albarka a ciki. In za ka dinga aunawa ka ware ka ɗaɗɗaura kwano ɗaya kwano biyu, to matsala ka shiga. Amma ka bar shi a jiki ku dinga ɗiba, albarka sai ta shiga. Ya ce abin da Annabi alaihi ke nufi kenan, wanda za ku yi amfani da shi ake so ka auna, kwano ɗaya kuke yi, biyu kuke, ku auni iya nan, amma na cikin abin ka bar shi a haka, ka bar shi a haka. Amin. Amin.
ومن ذلك حديث أبي طلحة المشهور.
Daga cikin wannan akwai hadisin Abu Talhata wanda yake mashahurin hadisi.
وإطعامه صلى الله عليه وسلم 80 أو 70
rajula. Da ciyarwar da Annabi alaihi salam yawan mutum 80 ko 70 ya ciyar da su.
من أقراص
Daga ƙwayoyin Wato ƙwayoyin wato gurasa guda guda ta gurasa haka wadda aka yi ta da sha'ir, shine ibro.
من شعير. جاء بها أنس تحت
yadihi.
Wadda Anas ya zo da ita ta yadihi, wato ƙarƙashin hannunsa, wato a tsakanin hamatarsa ya makale.
To, ai ibni.
Ai ibdihi shine ta wannan.
To.
Eh.
Fa amara biha fafutat.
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 Sai ya umarni aka fifiga ta, fifiga, aka fifiga. Eh.
Wa qala fiha ma sha Allah.
An ya kula ya faɗa abin da Allah iso ya faɗa.
Wa hadisu Jabir.
Sai ce a ci shikenan, zai ishe su. Da hadisin Jabiru.
Fi id'amihi Yawmal khandaqi.
Yawmal khandaqi. Alfa rajulin min sa'i sha'irin wa inaqin.
Min sa'in sa'in.
Eh, da kuma hadisin Jabiru da Annabi alaihi salamu a ranar Khandaq ya ciyar da mutum 1000 daga wato sa'i ɗaya, zakafu da kan mutum ɗaya, wato kwano ɗaya irin namu nan na alkama, wa inaƙin da kuma inaq, ita ce wannan akuya wadda bata kai shekara ɗaya ba, to ita aka yanka, amma sai da aka ci da mutum 1000.
Wa qala Jabiru.
Jabiru ya ce,
fa uqsimu billahi.
Na rantse da Allah, la'akalu hatta taraku wan haraku, sai da suka ci suka bari, wan haraku, kowa ya kama gabansa.
Wa inna burmatan.
Burmatana, amma tukunyarmu wadda ake dafa abincin za ta gaɗu kama hiya, tana ta tumbuɗi, tana ta wato Fitowa, tana ta bori kamar yadda take da.
kama hiya. Wa inna
Ajinana. Sai kuma ƙullin kwaɓaɓɓiyar alkamar la tukubazu, ana ta iba, ana yi kubazu, ana ta kwaɓa, ana yin gurasar da ita.
Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama
Ba saka fil ajini, manzala mai tsira da wancan ya tofi a cikin ajin ɗin, shi kwaɓaɓɓen ko kwaɓaɓɓiyar alkamar, wal burmati, da kuma ita tukunyar.
Wa baraka.
Baraka, ya kuma ce Allah ya sa mata albarka.
Rawahu an Jabir Sa'id bin Mana'i.
Bin Mina, sunan daga tashar jirgin ruwa aka ɗauko shi, suna ne ba murtajar ba ne, manqul. Mina, kaga tashar jirgi kenan, shine seaport, amma sunan mutum ne. Wa aymanu.
Wa aymamu.
Wa an Sabiti.
Wa an Sabit mislahu.
An karɓar ga Sabiti shi ma kwatankwacin wannan.
An rajulin.
Min al-ansari, wani mutum daga mutanen Madina.
Wa imra'atihi.
Da matarsa.
Wa lam
Yusammihi ma, amma bai faɗi sunansu ba. To shi na Jabiru, lokacin da aka zo yaƙin ya yi yaƙi, Annabi alaihissalam ya zo lokacin da aka samu wani kurman dutse ya tsare hanya wanda ake ramin, ana kaɗawa, ana haka, ana haka, sai aka samu gurin ya tare. Suka yi, suka yi, suka yi, suka yi su fasa dutsen nan, ya ƙi fasuwa. Duba ƙarfinsu bawan Allah nan, a kwana 6 suka yi wannan handaka ɗin, wanda a yanzu sun ce duk injiniyoyin duniya da suka san ƙarfin ƙasar Madina sun yadda kayan aiki da aka shi na katafila ba za su iya yin wannan aikin a kwana 40 ba, amma da hannu suka yi. Amma da suka zo nan gurin sai fi ƙarfinsu. Sai aka je a ga Annabi alaihi, sai ya taho, sai ya karɓi magirbin, sai ya tsarga ciki alaihi salam. Ɗaga wadda zai haka, sai Jabiru iga gefen Annabi sai akwai dutse a nan da nan, an sa igiya an ɗaure. Sai ce, meye wannan? Yaro ne. Sai ce, ai yunwa, bai ci abinci ba kwana 3. Amma duka uku iya cire dutsen gaba ɗaya alaihi salam. To sai ya maza ya je ya gaya wa mahaifiyarsa, sai kin ji halin da ake ciki. Ya ce ba ni da komai sai sanayya ɗaya ta alkama, sai kuma wani yar akuyar. Sai ta yanka ta, ta niƙa wannan, ta ce in ka je ka yi masa raɗa, ka ce ita shi kaɗai da kai ya da mutane irin su suna Bakar da suke kusa da shi su zo. Da ya zo ya faɗa, sai ce ishela ishela, ka ce duk a taho za a je gidanku a ci abinci. Shine Jabal Bani Haram kenan. Shi ma mun je gurin, har yanzu gurin yana nan yadda ka san cedi unguwar su mala ya faru ko cedi inda ake taron nan muna maulidi, haka gurin ike a yanzu. A nan duk aka zauna aka ka abincin aka dinga ci, Jabal Bani Haram.
Suna unguwa kenan Banu Haram. Saboda shi Jabiru ne ɗan Abdullahi ɗan Amr bin Haramin, sunan su kenan. To nan aka yi wannan, aka ci abincin aka gama. To sai akwai abu da ake kulawa a ita kissar ta Jabirin, akwai abin da yake bai inganta ba, amma ba wannan ba ce. Suna cewa lokacin da Jabirin ya zo, Annabi alaihi ya zo, sai ya ce ai sai dai ya ci abinci da 'ya'yan Jabiru ɗin. Shi kuma Jabirin a lokacin 'ya'yansa guda biyu, ɗaya ya yanka ɗaya. Ta ya zo sai ya gani sai ya shiru. Aka ce a zo a ci abincin, sai Annabi alaihi ce sai da 'ya'yan zai ci. Da aka je aka zo ya shiga ɗakin sai gadi sun taso su biyun gaba ɗaya. Ya ke cewa mu'ujiza ce. To wannan bai inganta ba, bai inganta ba. Allah ya ji kan Alhaji Ino mai kadara. Na karanta wannan a wani littafi, sai na faɗa a gurin karatu, yake babba ne bai ce da ni komai ba, sai ya aiko min da littafi wanda ya naƙadin abin, sai na karanta. Sai ya ce lokacin da aka yi wannan, Jabiru shekararsa ɗaya da yin aure, mai shekara ɗaya da aure ina ya haifi 'ya'yayen da har suka zama matasa, har suka yi wasa ɗaya ɗauki kayan ka ɗaya? Saboda haka wannan abun bai afku ba, bai afku ba. Amma wayannan abubuwan duk sun afku, an yi su, an ba mutum 1000 ɗin duk sun ci abincin, kuma kowa bayan ya ci ya yi tozo da shi ya tafi da shi gurin iyalinsa. Sannan kuma tukunyar kamar ba a taɓa ta ba. Ita ce albarka. Amin.
قال وجيء بمثل كف وجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يبسطها في الإناء.
An zo da kwatankwacin tafi ɗaya, sai manzo Allah mai tsira da wancan Allah ya zama wato ya shimfiɗa ta
يبسطها
a cikin ƙwarya.
ويقول ما شاء الله.
Ya faɗi abin da Allah so ya faɗa.
فأكل منه من في البيت
Man fil baiti wal hujrati wad dari, wanda suke gidan da wanda suke ɗakuna da suke tsakar gidan, duk sai da suka ci abincin.
وكان ذلك قد امتنع ممن قدم معه صلى الله عليه وسلم ذلك.
لذلك.
وبقي بعد ما شبعوا ما كان في الإناء.
مثل ما كان في الإناء. Ya cika, kuma abin da ya ragowa bayan sun ƙoshi kwatankwacin abin da yake cikin ƙwaryan ne.
وحديث أبي أيوب أنه صنع لرسول الله صلى الله عليه وسلم ولأبي بكر من الطعام زهاء ما يكفيهما.
An karɓo kuma hadisin Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu cewa sana'a Rasulullah sallama wa Abi Bakar min da'ami zuha amma yakfihi ma, yayi abinci ga manzon Allah mai tsira da mucin Allah da sana Abubakar radiyallahu anhu zuha amma yakfihi ma, gwargwadon abin da zai ishe su kurin yayi.
فقال
Ya daga baya sarrafar Ansari daga baya kuma sunan ya zama yi musaka fada ahum, sai ya kirawo su, suka ci, suka ci Har sai da suka bar abincin.
فأكلوا حتى تركوا. ثم قال أد 60.
Hudu 60. Bayan an gama da mutum 30 sai ce to kira mutum 60 kuma.
فكان مثل ذلك.
Misala zalika, su ma kwatankwaci wannan suka ci har suka bari.
ثم قال أد
To huɗu 70, ya ce kuma kira mutum 70.
فأكلوا حتى تركوا.
Tara kuhu, suka ci sai da suka bari.
وما خرج منهم أحد حتى
Aslamu baya'a, ba sa mutum ɗaya ba sai da ya musulunta ya masa mubaya'a. Abin ya wuce hankalinsa. Abincin mutum biyu ne, aka ce kira mutum 30, suka ci. Da suka gama sai ce kira 60, suka ci suka bari, zai ce kira 70. To abin ya fice hankali kuwa, sai ce wannan mun bi mun miƙa wuya. Ƙala Abu Ayyuba, Abu Ayyuba radiyallahu anhu ya ce
قال أبو أيوب فأكل من طعام
mi'atun wa samanuna rajulan, wanda suka ci abincin na mutum 180.
وثمانون
Abincin mutum biyu sai da mutum 180 suka ci suka bari.
An Samurata bin
An karɓar ga Samurata ɗan Jundubin Ya ce utiyan nabi sallallahu bi qas'atin fi lahamun.
Jundubi. Wa utiyan Lahamun.
An zo wa manzala mai tsira da wancan Allah da ƙasa, shine akushi, a ciki akwai tsokan nama.
Fata'aqabu.
Kabuha, suka dinga wato bayayeniya, wa'annan su zo su ci su tafi, min guduwatin hatta layl, tun daga safe har dare, wa'annan su zo su ci su fita, wa'annan su zo su fita har dare na ta faɗi. Umu qaumun wa qa'uda akharun, wa'annan su shiga su fita, wa'annan su zo su zauna har sai da dare yayi.
Min zalika hadisu Abdurrahman bin
Na Abi Bakarin. Daga cikin wannan dai na yawan abinci da albarka Annabi alaihi salamu, hadisin Abdurrahman dan Abi Bakarin radiyallahu anhu.
Kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam 30
Wa mi'a, mu 130.
Wa zakara fi hadisi
Wa zakara fil hadisi, ya ambata a cikin hadisin cewa ujina sa'un min da'amin, an kwaba sanayya ɗaya ta abinci.
Wasu mi'at
Shatun.
Fashwiya sawadun
Baɗaniha, aka kuma yanka akuya aka tsara shi wuya sawadu baɗaniha, sai aka kuma soya hantarta, shine sawadu baɗaniha, hanta, kayan ciki, ka san hanta ita baka ce, to shine sawadu baɗaniha, hanta aka dama kuma ita yake ci a rasin a kayan ciki, duk baya cin sauran.
Qala wa aymullahi ma min
Sina wa mi'a illa wa qad hazza huzzatan.
wa mi'ati
Ya ce daga cikin mu 130 ɗin nan ba wani mutum ɗaya illa wa qad hazza lahu huzzatan, sai da ya yanka masa gundume mai tsoka min sawa da baɗane ha daga wannan hantar.
Summa ja'ala minha
Ataini, sannan kuma sai ya kawo ya saka ƙasataini, wato akushi guda biyu.
To fa akalna.
Ajma'una, sannan muka ci baki ɗaya.
Wa fadala fil
Fil qas'ataini, kuma abin da yake cikin wannan akusan guda biyu, sannan kuma ya ragu, kuma ne ɗora a raƙumi na tafi da shi. Tsoka ta wannan ita ce aka ba mutane 130 suka ci, sannan kuma aka kowa aka yanka masa fa wanda zai je gida ya amfani da shi, sannan aka zuba a cikin kuma akushi biyu aka ce kuma kowa ya zo ya ci. Ya ragu kuma sai a raƙumi aka ɗaura ragowar.
Wa min zalika hadisu Abdurrahman bin
Abi Amratal Ansari an abihi.
An abihi.
Daga cikin wannan akwai hadisin Abdurrahman dan Abi Amratal Ansari da ya karɓo daga mahaifinsa Abu Amratal Ansari.
Wa misluhu li Salamata
Bin al-Akawai, da kwatankwacinsa kuma daga Musalamata dan al-Akwa.
Wa Abi Hurairata.
Da kuma Abu Huraira.
Wa Umar bin Khattab.
Da Umar dan Khattabi radiyallahu anhum.
Wa zakaru
Makhmasatan, suka ambaci makhmasa, yunwa.
Asabat ma annabi sallallahu alaihi wasallam
nasa fi ba'd magazihi, ta samu mutane a shashen yaƙe-yaƙen Annabi alaihi salam.
Fada'a bi
Yatil azwadi, sai yasa aka kawo masa ragowar guziri, an dabino haka da ya ragu a cikin sulkumi ko koriyo, sai shi a kawo.
Faja'a ar-rajulu bil
Ya tumina da'ami, sai zo da ɗan wani danki na abinci.
To wa fawqa zalika.
Ko kuma sama da haka.
Wa alahum allazi ata
bisa'i, wato wani ya zo da ɗan wannan, wani ya zo da sama da haka. Wanda ya fi su yawa shine allazi ata bisa'i min tamri, wanda ya zo da sanayya ɗaya.
Fajama'ahu ala
nidi'in, sai ya haɗa shi akan wata shimfiɗa.
Qala Salamatu fa hazaltuhu.
Hazartuhu, sai na kintace shi, na kintata abinda abincin ya yi. Karaba datil anzi, kamar tudun abin da aka tara kaf bai fi tudun yar akuya ba da take kwance.
ثم دعا الناس بأويتهم.
Hau iyatim, sai ce mutane kowa ya zo da mazubinsa.
فما بقي في الجيش وعاء.
Wi'a'un. A cikin rundunar babu wani mazubi da ya ragu.
إلا
Illa mala'uhu, sai da suka cika shi.
وبقي منه قدر
Kadar ma ju'ila wa akasaru. Abin da ya saura kuma shine gwargwadon abin da aka zuba ko kuma sama da haka.
ولو ورده
Ahlul ardi ya kafa.
لكفاه.
Ya ce da duk mutan duniya za su zo sai ya ishe su. Salam. Ya sa ce dole sabai su firgita ai. In ce sun ga abin mamakin da duk wanda bai tsaso bai taba gani ba.
وعن أبي هريرة أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن أدعو له.
Ahlas sufati. Abu Huraira shi ko ya ce amara nan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, manzala mai tsira da mace la umarce ne ana ad'u lahu ahlas suffa, da kira masa ahlas suffa, su ne du'afa na sahabban annaba sun suka yi hijira, aka yi musu rumfa a cikin masallaci suke kwana.
فتتبعهم.
Fata tabba'atuhum, sai na dinga bin su, muna bin su hatta jama'atuhum, har sai da na hada su.
فوضعت بين أيدينا
Sahafatun, sai aka sa mana sahafa, wato kwano ko kuma ƙwarya, kamar yadda na faɗa jiya, wanda yake ƙasa da wanda zai ci 10 shi ne ake sha sahafa. Ko faragana, ko muka gama.
وهي مثلها حين وضعت.
Hina wudi'at. Tana nan kamar yadda aka ajiye, ba abin da irgo.
إلا
Anna fiha asarar asabi'i.
أثر الأصابع.
Ba abin da yake sai dai gurbin yan yatsu inda muka gutsira, sai a ga dungun yan yatsu, amma ba wani abin da ya ragu.
وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه.
An karɓo daga Ali dan Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi, ya ce
بني عبد المطلب.
Manzo Allah mai tsira da mancala ya tara Banu Abdul Muttalib, wato 'ya'yan gidansu kenan.
وكانوا 40.
Su 40 ne.
منهم قوم يأكلون
Jaza'ata.
أو
Da cikinsu akwai mutanen da suke cin jaza'a.
ويشربون
Wato jaza'a, in ka yanka, in ka zo ka soke musu raƙumi ko saniya tattarna, sai su cinye. Masu cin abinci ne.
فصنع لهم طعام.
Fashirabunar farka. Ya kuma su ɗaɗɗaki abin nan kwatanniya. Fasana alahum mudda min da'ami.
من طعام.
Sai samu mudu ɗaya, mudin nabi ƙwaya ɗaya, wanda sai ka haɗa huɗu ake yin da kai, sai musu abinci da wannan. A tashabi suka ci sai da suka ƙoshi. Za su zauna su cinye akuya ƙatuwa, kowanne a tuke masa ƙashin ya cinye, amma su 40 sai da suka ci suka bari. Babaƙiya kama huwa, kuma ya ragu kamar yanda yake kurin.
ثم دعا أشر.
Da Austin. Sannan kuma sai ce a kawo musu kuma kwanan sha.
فشربوا.
Irin wanda aka yi da dutse. Fasharibu, suka sha hatta rawu, har sai da suka ƙoshi.
وبقي كأنه
Lam yashrab minhu.
منه.
Ya rabu kawai ba su taɓa sha ba.
وقال أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم حين ابتلى
Bi Zainaba.
زينب.
Annaba mai tsira Anas, Allah kare da gare shi, ya ce lokacin da Annabi alaihi ya tare da Zainab bintu Jahash radiyallahu anha.
أمره أن يدعو له قوما.
Qauman. Ya umarce shi kira masa wasu jama'a, sammahu, ya ambata masa sunansu.
كل من
Wa kullum mallake ta, banda wanda na gaya maka, da duk wanda ka gama da shi ka ce shi ma ya zo.
حتى امتلأ
Albaitu wal hujratu, har sai da tsakar gida da ɗakuna suka cika na Annabi alaihi salam.
وقدم إليهم ثورا.
Tabran. Sai kuma ka musu tauru, wato kamar ka ce a kawo ta kwatanniya ko a kawo babban masaki. Fihi qadarun muddin min tamri.
من تمر.
Eh, akwai kwatankwacin mudu ɗaya na dabino bushashe.
جئل حيث
Ju'ila haisa.
قدامه.
Ya sanya shi ya shimfa a kan shimfiɗa.
وغمس ثلاث
Ya sa shi a gabansa wa ga masa salasa asabi'ihi, sai ya sa ‘yan yatsunsa uku alaihi salam ya sa su a kai haka. Ya tagaddauna, sai jama'a suka suna cin abincin da rana, wa ya juna kuma suna fita. Tauro na hawa mai makana, shi wannan burgaman ya zama kamar yadda yake.
وكان القوم أحدا.
Aw isnaini wa saba'ina, mutum 72 ne ko 71.
وفي رواية أخرى في آخر القصة
Aw mislaha.
أو مثلها.
Da wata riwaya kuma cikin wannan kissar ko kwatankwacinta, innal qauma kanu zufa a salasi mi'atin, mutanen sun kai kwatankwacin 300.
وإنهم أكلوا حتى
Shabi'u, sun ci sai da suka ƙoshi.
قال لي
Irfa, sai ce to ɗauke.
فلا أدري
Hina wudi'at akasara am hina rufi'at, ban sani ba, ba zan iya tantancewa ba lokacin da aka ajiye ko lokacin da aka ɗauke ne yafi yawa, gaba ba a ci ba.
وفي حديث جعفر بن محمد عن أبيه رضي الله عنه.
An Ali radiyallahu anhu. Ya zo hadisin Ja'far dan Muhammad daga mahaifinsa, shi kuma daga Sayyidina Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu.
أن فاطمة
Tabakar kidiran ligiza ihima. Tabakar kidiran, ta dafa abinci gwargwadon tukunya ɗaya ligiza ihima, amma abincinsu ne na su biyu, da ita da sai na alin gaba ɗaya.
ووجهت عليا إلى
Nabi sallallahu alaihi ta gaza ma'ahuma, sai ta tura sai na Ali radiyallahu anhu, ta ce je kira Annabi alaihi salam da ya tagaza ma'ahuma dan ya ci tare da su.
أمرها.
Sai ya umarce ta.
فجربت
Min ha li jami'i nisa'ihi sahafatan sahafatan, ya ce a gaya mata sai ta kamfato duk matansa su tara, kowace sai ta zuba mata akushi guda.
ثم له صلى الله عليه وسلم.
Kuma ta zuba mana nasa shi ma sallallahu alaihi wasallama.
ولعلي.
Sannan ta zuba sai na Ali nasa radiyallahu anhu.
ثم لها.
Sannan ta zuba nata.
ثم رفعت القدر.
Rafa'atul qidra.
To kidira.
Sannan da ta gama zubawa sai ta daga tukunyar.
وإنها
La tafidu, tana ta wato tana ta kwarara, tana ta kwarara, tana ta bori. Kala ta ce fa akanna min ha ma sha Allah, muka ci gwargwadon abin da Allah ya so. Na ga sai mu tsaya nan. Kaga ita iya tukunya ɗaya ta iya na mutum biyu ta yi, amma sai ta yi kara ta ce a gayyato Annabi alaihi sai zo su ci tare. Shi kuma da ya ji alaihi sai ce a'a, in ma tsansa sai an zuba musu. Karatu ne fa. Annabi ke koya mana duk abin da za ka yi, to ka kula da iyalinka. Shi sa bai da ya ci ba ai, sai ce sai an fara zuba iyalinsa mata su tara, sannan bayan an zuba musu sai ce to kuma a zuba mu, sannan a zuba sai na ali, sannan ita kuma ƙarshe ta zuba. Koya mana ake yanda mutum ke kula da iyali, da yanda abu ya zo na alheri ka fara sassa a ciki tukunna, ba mutum ya gaban kansa kurin ya ci ya zama arbuɗi kunu ya ce ya ƙoshi shi kenan ba ruwansa da iyalinsa ba. Mata za su wuce za su unguwa su ga an yanka masa hanta, an zuba masa gurasa, su ce ka ganin azzalumai, ya bar mu da cin masara, shi gashi yana cin wannan. To ba daidai ba ne mutane su dinga wannan. Allah ya taimake mu. Qulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan albarka da muka karanta yanzu, Allah ya zuba mana, sharfa mana albarkan maiki salama a kan kanmu, a rayuwarmu, a zuri'armu, abin hannunmu, a nemanmu, duk inda muka sa gaba. Albarka Annabi alaihi ta biyu mu ila mulki ya mace, ya sa mana albarka a buhunan awonmu, ya sa mana albarka a kwanukan awonmu, Ya sa mana albarka a gwanagwanan awonmu, ya sa mana albarka a duk wani abu da muke ta'amali da shi a cikin ƙasar nan. Mu ya sa wa al'ummar musulmi duk inda suke a duniya, Allah ya sa mana wannan albarka ta Annabi alaihi salamu, mu samu sauƙin rayuwa, komai ya zama mai sauƙi tare da mu. Hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Lafiya shi kenan. Lafiya. Sake ruwa da ta yi. Ya sama wa akali. Ko? Kuje da ma uku kuje al'amuru wa sama wal judi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ai, to ai sai fan mun su kuma an san da zan bayar. Yaƙi in za a yi tsakanin ƙasa da ƙasa ko kuma hukuma, babban abin da ake buƙata shine information is power. In kana da labari shikenan. Duk ƙasashen da aka fi jin tsoro ba ƙarfin makami ba ne, information suke da shi fiye da kowa. In za a yaƙi dole sai da information, labari wanda kake tattare da shi. To mu shaiɗan ba shi da wani tasiri a gurinmu, saboda duk abin da yake ciki na shari'a Qur'ani ya gaya mana. Ba shi abin da zai yi, sai dai in mun ƙi jin Qur'anin kawai. Kana shaytanu lil insani shi khazula, ya gama da shi. Yace inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Har abin da zai yi a wuta. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa'adtukum fa akhlaftukum. Duk sai da ya ga mana wanda zai yi lecture yan iska a wuta. Ya ce jama'ar miyagu, Allah ya muku alkawari ta harshen annabawa na gaskiya, ni na zo na ruɗe ku kuka bi ni. Saboda haka la talumuni wa lumu anfusakum, kada kowa zarge ni, kowa zargi kansa. Ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Ba wanda na kamo na ɗora shi wajen laifi, wanda na doke shi, wanda na ɗaure shi, kawai kira ne ne kirari ne ku rura kuka bi ni. Saboda haka ma ana bi musrikikum wa ma antum musrikiya. Ni ba zan iya taimakon ku kuma ba za ku iya taimako na ba. Yau abin da kuka bi ni akai ni ma na faɗi ba ni ba shi. To ta ina yaushe zai wani nasara kan mun yadda Qur'ani littafi ne? Ba abin da zai iya mana. Information ne muna da shi nasa duk gaba ɗaya, matakansa duk da yake ɗauka an gaya mana. Inna hum yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Kuma shi ma lagonsa aka nuna masa. To saboda haka inda zai je zuciya yake zuwa. Dama Ubangiji subhanahu ta'ala tunda ya san shedan ya rantsuwa, ya roki Allah cewa ya ƙyale shi kar ya karɓi ransa har sai tashin kiyama. Sai Allah ya ce innaka minal munzarina, na maka wannan sauraron. To da ya ga ya taka da ya dafa dahir, sai ce fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Na rantse da buwaya ƴaƴan Adamu dai da kamun haka saboda shi duk sai na ɓadda su. Sai Allah ce to je ka da kai da su In wanda duk ya bi ka la'amla anna jahannama min aljannati wan nasi ajma'in, na cika wuta da ku. Iblis rantsuwarsa ba da wasa ke ba, Allah shi ba da wasa ke ba. Saboda haka mu ne yanzu a bakin almakashi a shi muke, in aka haɗa mu za a yanka. Shaiɗan ba zai fasa ba, Allah ma ba zai fasa ba. Amma Allah saboda hikimarsa da adalci, tun da Iblis yi wannan rantsuwar, to in ya bar mu da shi bai ba mu makaman yaƙi ba, shaiɗan zai karya mu. Sai ba mu abu uku. Farko sai ba mu hankali. Da shi za ka yi ko duk abin da za ka yi da shi za ka auna. Shi yasa ba a ɗora maka takalifi sai kana da hankali. To bayan ya ba da hankalin nan, sai kuma ya ba mu damiri, shine zuciya mai kishi. Za a ga mutum in baya iya neman na kansa ya mutu ce sai ya ce wani ya ba shi da zuciya, zuciyarsa kare ya cinye. To wannan damir din shine zaka gane ka yi daidai ko baka yi daidai ba, ka kyauta ko baka kyauta ba. Na uku sai ba mu irada, shine will, ka ɗau matsaya. Wayannan ukun da su za mu yaƙi iblis, in ka ƙi amfani da su zai karya ka. Saboda haka Allah ya fita ya ba mu duk abin da za mu yaƙe shi, kuma ba mu information a kansa. Saboda haka ba mu da hujja gaban Allah muka je iblis ya karya mu. Assalamu alaikum.
Wani lokacin iblisai suna ɗiba ko kuma mutum suna ɗiba domin mu kare da
Assalamu alaikum warahmatullahi. To wannan zamanin mafi ba iblis ba ne, mutane ne. Duk wanda ya zo ya ce ana yi masa wannan kan ce ba a hankali. In ya bi kowa shekara 3 ne sai ya gano mutum ne. Da ka tallafa wa shaidan to sai ka ba shi dama ya ta abin da ya ga dama baka gane ba. To ba za ka bi shi ba ai. Tunda ka ɗora wani tunaninka yana can, zai yi amfani da wannan Bosso ruwancin naka ya dinga abin da yake so. Mutum mafi yawa mutane ne suke yi. Sai an yi hattara. Amma na wancan tun zamanin Annabi alaihi salam da ya shiga Madina ma sun gaya masa. Mutan ba ne ce ga shedan yana musu wanda ya ce ayatul kursi za ka karanta za ka aji. Ita ake. Amma in kai wannan kaga abin yana faruwa to ba shedan ba ne. Mutum ne yake amfani da gafala ka shi kenan ka dinga basura kana rufe ƙofa da barawo. In an bincika sai an gano wanda yake yi din. Shine sai ai hattara kan wannan. Assalamu alaikum. Ga bismillah da ake ba abin da za su yi wuce wannan. Shine. Da wake-wake za a yi ban za a saka shi a mace su haka ake yi. Ƙwarai kuwa. Haka ake. A ce da su iyaye da kakanni da suka zauna da nasu iyayen da kakanni ai duk suna da ko yanzu haka hajiya ta mu a ita. Idan ana zuba kwano 3 a abinci ko shinkafa, in aka zo ba za ta ba ta fi rabin kwano ba, don Allah da in ta dafa sai ta isa wannan. Ta gaya mana akwai addu'ar kakanta, wannan masanin Ƙur'ani. Aya ce ɗaya tak a Ƙur'ani take in za ta wanke, tana yi da komun ƙanƙanta abin aka sai yawan mace. Haka suke. Amin. Amin. Yanzu abubuwan ne dai an rabu da Allah kawai harkoki ake da ka. Abincin ma duk wanda ake yanzu daga fulawa sai abubuwa, sai ga ɓarsa da waje suka mutane yawa. Ba diet a cikin abinci, kurin wanda ya zo wani abin ma ba a tambayi ƙwararru ba. Haka ake yi wani abin sai ka ga kar a je a haɗa shi ma ya je ja matsala. Amma yana jin daɗi mai ciki zai haifar ba ruwan mutane. Yana da kyau ce masu haɗe-haɗen abinci nan iri-iri su dinga tambayar ƙwararru a harkar abinci, wanda za su dinga gaya mutane da kaza zai haɗu da kaza, kaza baya haɗuwa da kaza, domin duk abin da ya je ciki ta ɓaci. Saboda kayan ciki an riga an ba su umarni, duk abin da ya kawai su zuƙe shi. Baka isa kai kakinsa ban a hannunka yake sai ka yar.
In aka ake sai ka cire, sai ka ajiye shi, amma a cikin ya shiga ya fi ƙarfinka. Za ka auna abin da za ka kai, kar ka je ka shiga cikin matsala. Ina jan mata hankalin mata su kula da irin wa'annan abubuwan na harkar abinci, su yi sun addu'a, sannan a yi tsafta wajen yin abincin, sannan a san da me da me ake haɗawa, sannan kuma a zama an ƙware wajen cin, wajen iya abincin. Kowace za ta yi abinci ta tabbatar abincin ta yana da siffa biyar. Assalamu alaikum. Siffa biyar, eh, wajen ƙwararru wajen girki. Da abinci yana da siffa biyar. In bai cika wani siffa biyar ɗin wato bai cika abinci ba. Eh. A to ai wannan a bari sai mata su kawo kuɗi tukun. A san ga kawai za a gaya musu wannan a wannan, eh. Shi ne to siffa biyar. Daga ciki akwai ɗanɗano. Ya zama abinci na ɗanɗano da duk wanda ya ɗanɗana sai ya ji da daɗi, kamar kunnensa zai fita. Na biyu, kamannin abincin da ka gani zai baka sha'awa. Sannan na uku shine laushinsa da santsinsa. In aka yi ɗan wake mai santsi ana sha kowa sai nan da nan ya saba sai ka cinye. Duk abin da aka yi mai kyau, wato wanda zai shiga ciki da sauƙi, to shi ake kira malmas. Ita ce siffa ta uku. Siffa ta huɗu, sauti. Abinci yana da sauti. Sai an samu sauti. Shine wanda in ana dafa shi ko ana gasa shi daga nesa in ka jiyo sai cewa ta za ka ji ɓaɓal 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 ɓaɓal, inda kwa ne zaɓal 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 zaɓal. Shi ma siffa ce ta abinci, sai ƙwararren abinci ne in ya zo yin abinci ke wannan. To sai na huɗu, na biyar shine ra'iha, ƙanshin abincin. Daga nesa za ka ce, oh, ina ake kaza. To sai abinci ya haɗa wa'annan biyar ɗin sai nake zama abincin da ake alfahari da shi. To mata su kula. Assalamu alaikum. A ba talauci ba ne. A yanzu rowa ta shigi mutane dama. Eh, ɗabi'a da ake so ta taimako da cin abinci, wato yana da yawa, amma yanzu mutum ba zai bari a yi wannan siyayyar ba, inda mai hankali ne. Masu hankali ba sa bari a yi siyayyar unguwa a yanzu. Saboda me? Saboda na da akwai ƙaunar juna, akwai rufa wa juna asiri, akwai taimakon juna. Na yanzu ba wannan ƙaunar, ba rufa wa juna asiri. Idan kuka zo ana ci, kowanne yana son iji ɗanɗanon miyar gidan wani, kuma yana lissafi a kanta. Da ya ji ta fara yin ƙasa wajen zaƙi, babu nama sosai, to duk wanda kuke hudda ta kasuwanci sai ya lallaba ya gaya masa. Kai hankali da wane ya samu kare arziki, kar ka saki jiki da shi. Don haka bai kamata mutane su yi ba a yau. Ba irin mutanen da ba ne. Yanzu ko inuwa mutane yanzu ba su kai ba. Ba za su iya ba. Su za su soke ka. Abincin da suka ke ce su gaya mai, ni nake cin abinci da shi. In an zo ma nasa a ƙarshe ake ci, ko ma ba ya ci, ka saki, kar ka saki jiki ya shige kai ka kasa fita. Duk abin da mutum zai sai da awo da hankali yanzu. Yasa ake ta da yara da su za su yi su dinga tambayan manya. In ba ka bai kwaɓa mutum zai je, manya za su hango masa abin da ba zai hango ba. Eh. Amin. An fahimci wannan ko? Yawa. Amin. To, ya ce wai tambaya in za a yi abu na ruwa, sai annabi alaihi ce a kawo ruwa ko makankantarsa. Abu ne sake ce a kawo ruwa ko makankantar saboda Allah shine albari, shine mai kirkirar halitta wadda babu ita ya samar. To shi manzo ne na Allah da yake suna mutane wahadaniyar Allah. To shi kaɗai yake iya samar da abin da babu. Dan haka ba zai yi da hannunsa, in yi hakan Allah zai fito da shi.
Amma ba zai ba saboda ya tabbatar da tauhidi, sai an samo ɓarɓashin wanda Allah ya saka, to saman ne ya fito don ya tabbatarwa da Allah shine albari'u, shine alkhaliqu, shine almusawwiru. Shi yasa ke yin wannan alayhi salatu wassalam. Assalamu alaikum. Amin. Ha?
Abin da mutum ya tuna, Allah ya saka maka. Allah ya saka maka.
Haka ake so, shine kirki. Ka san alheri kenan, ka san sun yi alheri, to kullum ba ka da abin yi sai dai ka ce Allah ya saka da alheri. Domin aka yi maka alheri, annabi ce to sakawa wanda ya maka, an baka da abin da zaka iya sakawa, ka ce jazakallahu khairan. Bai sa ba abin da za mu iya wa annabi saboda sabbin ruwan Allah alaihim, sai dai mun ga Allah saka musu da idan sun yi komai. Eh, Allah kuma ba mu ikon bin kadamin su. Shari'a da suka kula da haka zakka sun ce kar ka dinga zakka da watanni na kalanda, sai dai watanni na sama wanda suke kamawa, saboda akwai bambanci tsakanin shekara boboniya da shekara irin ta bature. Ana samun bambancin kwanaki. In aka shekara 30 mutum yana zakka da shekarar bature, to za a samu akwai shekara ɗaya da zakka ta wuce bai yi ba. In aka yi a lissafin shari'a, a lissafin watanni na musulunci, in dai ka shekara 30 kana ba da zakka, to in aka yi lissafi a shekara ta musulunci za ka ga baka fidda zakka shekara ɗaya ba, kuma tana nan tana kanka. Naka kar mutum ya fitar da wannan da watan da aka shar'anta shari'ar da shi ya kamata domin kaucewa wannan. Eh. Shi ke sai ya dace kawai ya ɗora shi kenan, ya tuba ne ya gafara gurin Allah. Dama ai rayuwa babban rabo ce ai. Abinda baka gane baka gane shi shikenan ya ishe ka sai ka ɗora. Abin wa'yansu abubuwan da ake yi, akwai wanda in kana yi ba daidai ba, daga ran da ka ɗora ka bar wancan kamar cutar iyaye, ba abin da za ka yi na kafara. Amma kamar sallah ita ce in mutum ya bari baya yi, in sakandanta yi ya san wajibi ce baya yi, to sai ya rama. Amma in ya ɗauka ba wajibi ba ce da haka kafirta, ran da ya komo yana yi, to ran da ya shiga musulunci ba sai ya rama na baya ba. Kamar azumi, shi kuma in ya daina ya sakandanta ya ƙi yi, to zai rama shi ko kuma zai yi kafara. Shi kuma ko da ibada ko ce akwai irin yanda ake warware matsalarta. Amma wannan da ya samu kansa haka, in ya gane kawai ya datse ya koma wancan, sauran kuma ya ta isa gifari a kansa domin halace da wuya ya iya tantance yadda zai yi, amma ya tsaya akan haka shi kenan. Assalamu alaikum.
An samu kuɗin guda da ta fita a sai motar. Tambayar da suka yi mana, wai yaya ɗan zai kuɗin baya
Za a kai shekara ko? To ai in bai kai shekara ba, sai sa nake ce a ɗauko littafin Dr. Yusuf Al-Qaradawi da i akan zakka. Shine zamani ne ya fitar. Mafi yawa ko wato zakkar consultancy ake yi. In consultant aka biya shi kuɗinsa a gurin zai zakkarsa kawai.
Ba zai bari su tashi da shi da mai noma da ɗaya suke. Shi ma mai neman kuɗin dan ya mota, dan ya riga, dan ya gida, in kuɗin suka zo da yawa suka shigo hannunsa, sai musu zakan noma. Ya wawware wa'yansu abubuwansa na bukatu, abinda suka yi saura ya raba gida 10, ya ba da ɗaya kawai, shi kenan. Eh, haka ake yi. Eh, amin. Ta sadaqatu burhan. Ita fidda zakka alama ce ta mutum yana da imani. Mara imani ba zai iya fidda zakka ba. Ina eh, a 1999 ba na mantawa, mun je Maka, ko wani ɗan ƙasan nan. 1999 da ya lissafa abin da zai fitar ya ba talakawa, kuɗin sun haura biliyan a lokacin. 99 ban manta ba. Da ya ga kuɗin sun haka, sai ya ce shi 400,000 zai bayar kuɗin, Allah zai karɓa ya karɓa, shi ba zai iya ba shi fiye da haka ba. Eh, dukiyar ta shiga ran sama. Eh, ya wannan zai iya bayar, ya ɗebi wannan da iya bayar. To sai da imani ake fidda zakka, babu kasa ake yi. Eh, kasa ake. Wato abin fa ba na wasa ba ne. Eh, Allah ji kamala Aminu Dini. Amma labarin wani baya zakkar. Kullum irin nan sai wani malami bako izo garin. Sai ɗansa yana jin haushi, ba abin yana takaicin abin da mahaifin yake. Sai mahaifina baya koyar da zakka, tunda Allah ya kawo ka bako ne, ai masa wa'azi a tunasar da shi Allah, ya ji tsoron Allah a wannan. Sai ya zo ya sa shi a gaba yana yi, yana yi, yana yi. Sai dattijon ne fara hawaye. Sai da ce alhamdulillah baba ya samu. Yana hawaye, yana hawaye, sai da aka gama. Malami ya tafi, ya ce ba waya. Ya ce lokacin da malamin nan yake wannan wa'azin gemunsa na kalla. Sai na tuna ɗan akuya na da ya mushe, sai takaici ya same ni da dinga kuka saboda kukan asara. Ya ce a shanar lahi, ashe ba gyara shi wannan abin yana ransa. Ba zai fi da zakka ba, amma wannan ɗan akuyansa da ya mushe shi ya tana ko yake takaici yake kuka. Eh, shi ne. Shi ne, to ai dole sai roƙon Allah ya fita, ya ce ba mutum ƙarfin hali in yana da dukiya, kuma ya hana shi almubazzaranci. Zai ɗauka tasa ce, abin da ya ga dama da ita. Ya ce ya dukiya magana mai ita take ji, magana mai ita take ji, amma fa Allah dan shi ba da ita. To wannan ce dole ta bi shi. Amma mutumin da aka ba mai ajiya, ba yanda zai yi wanda ransa yake so, wanda ya ba shi ajiya zai tambaye shi gaba. Eh. Sai ka ga mutum ya fi son he akan Allah ya karɓa. Eh, ya fi son he in yana da kuɗi akan Allah ya karɓa, bai fi son wannan ba. Wajen biki, a ce a saurara wani ya yi bajinta iri kaza, bajinta iri kaza, haka yake so. Amma Allah ya karɓa ce wace zai so wannan abu? Bai fiye so ba. Amin. Abubuwa ne ga su nan a cikin harkar dukiya, sai an ji tsoron Allah, in ba ka sai ta kai mutum, sai ta baro shi. Saka ta inda ba a so sai ta iya cutu. In ya saka ta inda ake so shi ke. Ya sa nake ta jan hankali cewa duk wanda Allah ya hore wa suka yi dukiya ko suke da muƙami, to su yi wa Allah subhanahu wata'ala su koyi da Annabi alaihi salam. A tarihin duniya ba a taɓa samun wanda ya ɗaukaka, ya yi ƙarfi, duniya ta miƙa wuya ta bi shi ba irin Annabi sallallahu alaihi, kuma iyalinsa ba a shagwabe ba, a bari su sun shagwabe ba. Duk wani abu na jin daɗi na fantamawa sai aka cire su. Ba sa cin zakka, ba sa cin sadaka. In yaƙi izo, idan fito na fito ta zo, mutuwa za a yi, ‘yan gidansu yake fitowa. In samu ganima sai to a ba wa ‘yancin. Haka iyalinsa. Duba Badar da Rabi'a da Utuba da Shaiba suka fito, ko takobi ga waje na wuce, kowane ka karfa ne, iyalansa ya fito yi. Amma da Annabi Ali sai san mutuwa za a yi, sai ce sai na Ali ta shi ka fita, Ubaida ta shi ka fita, Hamza ta shi ka fita. Ya ce kar wanda ya fita sai su, su ne ‘yan gidanmu. In mutuwa ce su za su mutu. Amma yanzu duk wanda ya ɗaukaka ko ta hanyar mulki ko ta hanyar kuɗi, 'Ya'yansu banda yawan yawon gidan biki, za a yi fati gari kaza, ana bikin wani guri kaza, ana bikin wance, suna gurin shan shayi, suna gurin shan gahawa, suna ina ne, wannan ake ta yi. Maganar tarbiyya da Allah ya ce ku an fusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku da na iyalanku daga barin wuta, ba a koya musu tauhidin da za su tsira ba, ba a koya musu ibada da za su bi Allah ba, ba a koya musu kyawawan halaye da za su lafiya ba, ba a koya musu yadda za su bi iyaye ba, ba a koya musu yadda za su taimaki na ƙasa ba, sai shagwaba kura. Kaga ba a kare su daga wannan ba, sannan ba su da dedication, jarumta da juriya wajen nema, ba su san wannan ba. In mutum ya tara wa ɗansa cikin duniya, in bai ba shi tarbiyya ban Allah da ƙanƙanin lokaci zai tsaya ci, dan sai ya lalata ta. In mutum yana son ɗansa ya rayu da dukiya, to ya ilmantar da shi ya kuma ba shi tarbiyya. In ya mutu ya bar masa, to zai iya alkintawa, amma in bai masa ba lalata zai gaba ki ɗaya. Shine Bahaushe yake cewa akuya za ta mutu ta bar fata wuya. Ina jan hankali a kula da wannan al'amarin da ake ciki yanzu, domin kar a shiga cikin iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Mai sai ya saki gaban wanda suka isa da dukiya da mulki, sai abin da suke so na jin daɗi duk yadda suke so. Allah ya ce in sun yi wannan haka alaiha alqawl, hukuncin Ubangiji zai hau kansu, fa dammarnaha tadmira, sun rushe ƙasar. Ba kuma sai ya rushe ta ta tafi ba, duk abin da ka sai na jin daɗi sai ya janye shi. Akwai lecture da na yi ko nan tun nawa ne, na ga sun sako ta a lokacin nake magana cewa bala'i ya kai bala'i a ƙasar nan, ana nema a mai da man gyaɗa ₦100. Yau ina yake? Wannan ake gudu da marna hata da mira, sai janye komai. Kaza wadda zamanin Audu ba kuma ke zuwa gidan gona mu siyo ta, wadda muka siyo ta yau gobe za ta fara kwai. To yau kuɗin kaza wadda aka kyankyasa yau kuɗinta sai ya sai kaza 3,000 zamanin Audu ba. Waje fa kwai za ta fara kwana ɗaya kawai guda 3,000 wadda aka kyankyasa yau, wadda girma mutuwa za ta. Duk ba ma lura da wayannan abubuwan. Abin da haka in ya tashi bi irin mu'addalatin wa asirin mashi, bi irin mu'addala, rijiya ya bata ta lalace, amma ga gine-gine rangau-rangau, ma'anar wannan sai janye jin daɗi, ga gidaje kuna kallo, ga motoci kuna ko a hukuma yake. Allah ya fi kowa iya hukuma, bansa ake ai haƙuri. Saboda haka wanda suka zo sun ɗaukaka ya kamata su yi wa 'ya'yansu tarbiyya, domin saboda gaba, saboda gobe kiyama sai an mutum ya amsa tambaya gaban Allah akan ɗan da ya haifa da irin duk abin da ake yi, duk musu addu'a kuma a yi abin kirki, Ubangiji sai ya lura da wannan. Kun ga Zaid ibn Sabit radiyallahu anhu, lokacin da Annabi alaihi ya je Madina, ai ana ta munna, ana biki, ana wannan, aka kai shi gidan Abu Ayyub al-Ansari, aka shiga da kayansa, aka ba shi ɗaki alaihi salam. Mahaifiyar Zaidu sai ta ankara, Annabi su bai ci abinci ba, sai ta shirya abinci sai ta ba Zaidu, ta ce je ka kai masa. Zaidu ya je gida ya sallama, ya samu Annabi sai ɗakin da aka sauke shi alaihi salam, ya shiga abinci na kawo. Mamakin hankalin wanda ya aiko da abinci, ya ce wa ya baka abinci na ka kawo? Sai ya ce mahaifiyata. Ya ce to zo na maka addu'a. A nan ya samu wannan alherin da ya zama shine malamin al'umma nan ila mulki ya mutu. Sai Abdullahi dan Abbas kansu in sun gan shi, in zai hau doki sai duk sharifan nan sai sun riƙe masa likafa. Ya hau, in ya ce bisa a'a, ya ce haka za a lamanar rasulu annabi alabi ulama haka manzo Allah kwami muku. Uwa ce ta yi wannan arkin arziki da ta yi, shikenan sai masa wannan addu'a, sai gashi ya zama mai wannan abin. Duk abin da annabi sai na mudarasa da Jibril da ake da Qur'ani a Ramadan a gaban sa, ya fi kowa sanin nasihi da mansuhi, ya fi kowa ƙware a cikin marubutan annabi alaihi lokacin ko shekarar sa 11. Iyaye abin da ake so su yi wa ‘ya'ya kenan, su nema musu albarka.
Kar su dinga zagin su, kar su bar su a shugaba. Duk abin da zai sa su zama mutanen kirki to shi ake. Ya kamata mu kula da wannan. Sauran kuma wanda ba su da abin hannun su ma su koya 'ya'yansu amana, su raba 'ya'yansu da ƙawazocin abin duniya. To in an yi wannan aka ba mutum tarbiyya, aka ba shi yadda zai zama yana da zuciyar neman na kansa na halak, to abubuwa sai su tafi yadda ake so, abu sai tafi daidai. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, lecturer da zan yi ta ne akan darasi daga Suratul Nuri. In Allah zan zube ka'idoji mas'ala ta ilimi guda 10 wadda Ubangiji ya faɗa daga farkon sura zuwa Allahu nuru samawati wal ardi. Wanda Allah ya bashi iko sai ya je ni kuna roƙon Allah ya haskaka mun in samu na ba maudu'in haƙƙinsa. Darasi daga Suratul Nuri. Ita ce sura da Allah ya shimfiɗa da bai kowace sura ba a Ƙur'ani. Ita ya mata shimfiɗa bai kowace sura ba. Domin sai suratun anzalna, sura ce ni na saukar da ita. Wa faradnaha, duk abin da yake ciki tilas nake muku ba shawara ba. Sannan wa anzalna fiha ayatin bayyinatin, ayoyin ciki a fili suke, ba wanda zai da'awar an zo da wani usulubi da zai shige masa duhu ya kasa ganewa. To a kanta za a yi magana wa'annan abin da Allah ya yi tilas ɗin su zan magana guda 10. Allah taimake mu, Allah ya mana mafaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.